Jama'a, jiya Allah ne rufe asiri. Da yanda American ta je ta sace shugaban ƙasar Venezuela, to da jiya an sace shugaban ƙasar American Trump, an kashe jamhuriyar musulunci ko kuma an kashe shi. Wai jama'a, kuna labarin cewa da jiya jamhuriyar musulunci ta yi niyyar sace shugaban ƙasar American ko kuma ta kashe shi, da ta kashe shi ko kuma ta sace shi ba tare da ta yi amfani da wani makami ko kuma wani abu daga cikin ƙasar ta ba? To idan ba ku sani ba shine, a jiya shugaban ƙasar America ya tashi daga New York zai je wajen taro. Bayan ya bar sararin samaniya na New York zai ƙarasa wani gu, daga nan aka nemi shugaban ƙasar America, wato aka nemi shugaban ƙasar America aka rasa. Idan na ce aka nemi shugaban ƙasar America aka rasa, shine aka riga aka katse duk wata wayar sadarwa wadda ta tashi daga ƙasar America da kuma inda zai je din. Ina tunanin ko a duk cikin ƙasar America ne ko kuma zai tafi wata ƙasa ne, ya dai bar New York ɗin bai ƙarasa inda zai je ba. Nan da nan aka yanke duk wata, wato aka yanke duk wata wayar sadarwa, aka yi kutse, aka raba wayar sadarwa wacce take tsakanin ƙasar America wadda take naɗar bayanai, take nuna ga inda ya je kai, aka dai sace bayanan jirgin saman gabaki ɗaya. Sai da Trump ya yi sama da sai da ya kusan awa 1 a sararin samaniya bai san inda kansa yake ba. A wannan lokacin da jamhuriyar musulunci ta yi niyyar ta tayar da jirgin, wato ta haɗa wani abin jirgin ya kama da wuta ya faɗi ya mutu, da ta yi shi. Da ta yi niyyar ta sarrafa jirgin ya tafi ƙasar jamhuriyar musulunci, da ta yi shi a jiya. Amma awa 1 kawai ya yi, sannan aka dawo da sadarwar, wanda har 'yan ƙasar America ɗin, wato manya-manyan shugaban ƙasar America ɗin, ta gane cewa ga halin da jirgin yake ciki. Amma a cikin awa ɗayan nan ba a san inda yake ba, ba a isa a yi control ɗin jirgin ko ya sauka ko kuma ya je inda zai je ba, sai inda jamhuriyar musulunci ta yi da wannan jirgin. To tun da Trump aka masa wannan abun fa, tun jiya har yanzu ya rasa ma me zai ce. To irin abin da jamhuriyar musulunci take musu kenan a kullum. Shi yasa yanzu aka a cikin analysis, a cikin bayanai da suke fitowa a duniya a yanzu, ƙasashe guda biyu ne wanda suka fi kowane ƙasashe wajen yadda za a yi kutse, a sarrafa abin da kake gadara da shi, ko kuma abin da kake ganin cewa zai maka kariya, ko kuma abin da kake ganin cewa wani garkuwa ne da kai. Wato a ƙasashe guda biyu ne kuma duka na musulmai, wanda sun fi China, sun fi North Korea, sun fi Iran, sun fi Rasha, kuma sun fi duk wasu ƙasashe da suke ganin cewa su suna da wani technology na harkar kutse, na harkar sadarwa, na harkar hackers. Wato ƙasashe biyu ne, daga jamhuriyar musulunci ƙasar Iran sai ƙasar Pakistan. Yanzu su biyu ne wanda ake tunanin cewa sun dama kowace ƙasa, in dai a sarrafa makaminka ne a yi amfani da shi a tayar maka da shi a cikin gidanka, to wannan ƙasar ce. Daga ƙasar Iran sai ƙasar Pakistan. To yanzu an rasa yadda za a yi da su, don yanzu ana tunanin cewa ko da ƙasar America ɗin fa za ta kai hari, tana gadara tana da jiragen fa, jamhuriyar musulunci za ta iya amfani da jirgin nata kuma ta kai wa kanta da kanta hari. Wallahi jama'a, sai dai ta Allah. Wallahi jamhuriyar musulunci sai dai Allah, amma ba dai dan adam ba. Sai dai Allah, ba dai dan adam ba. Duk wannan rashin mutuncin da suke yi, wallahi kallon su kawai ake yi. A yau jamhuriyar musulunci ba dan bin ka'ida ba da bin dokokin addinin musulunci da bin dokokin shari'ar musulunci ba ko da yanzu wannan ƙasashen babu su. To ana yi musu yanda za su gane su su tsira da lafiyar su, mu ma mu tsira da lafiyar mu. A bar kowa ya je yayi abin da ya ga dama, ya ci arzikin ƙasarsa, duniya ta zauna lafiya. Tana yi musu nuni ne yanda za su gane domin a zauna lafiya, su kuma suna ƙoƙarin kawar da ita ne. To fa daga lokacin da ta tashi fa, to ba maganar su, ba maganar su. To wannan abin kaɗai ya nuna cewa fa ita ƙasashen da suke ganin cewa American ita garkuwa ce, to ita da kanta ba garkuwa ba ce. Yau Trump bai san inda kansa yake ba, an ƙara cazar da shi. Da yau an ga dama tayar da shi za a yi. Bai je ya sace a Sayyid Ayatollah Khamenei ba da yake cewa za su sace shi ko kuma su kashe shi. To ba su sace shi ba, ba su kashe shi ba, sai gashi mai faɗan shi kuma an nuna mai cewa bai iya ba. Daɗi na da jamhuriyar musulunci, ita ba ta faɗa sai dai kawai a gani a aikace. Ita ba ta faɗa sai dai ta gani a gani a gayyace a aikace. Idan kuma kuka ga ta faɗa, to ku kuka fara faɗa, sannan za ta maida muku martani da cewa idan kuka yi za mu yi muku wanda ya fi naku, kuma za su yi ɗin. Amma dai ba su ce za mu muku kaza, za mu muku kaza ba. Da yau yanda aka haɗa baki da munafukan ƙasar Venezuela aka ɗauke shugaban ƙasar Venezuela, to da jamhuriyar musulunci ba wanda za ta haɗa baki da shi a America. A'a, shiga za a yi system ɗinsu, a sace bayanansu, ko kuma a ƙwato jirgin da yake ciki ɗin, kuma a tafi da shi jamhuriyar musulunci, ko kuma a tayar. Wannan shi yake nuna cewa idan ba ku yi wasa ba da makamin ku, za mu yaƙe ku. Allah ya ɗaukaka musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana.